القلوب على وداعك حرقة، كيف العيون إذا رحلت ستفعل؟ فعساك ربي قد قبلت صيامنا، وعساك كل قيامنا تتقبل.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، ‘yan uwa masu kallon mu a wannan tasha ta mai albarka Wisal Hausa TV, ina yi mana sallama irin ta addinin Musulunci: assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa a cikin wannan jerin shirye-shirye na musamman da muke gabatarwa a cikin waɗannan kwanaki 10 na ƙarshen watan Ramadana. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya karɓa mana azuminmu da na filfilinmu da duk ayyukanmu na ibada, ya sanya mu cikin wanda za a 'yanta su a cikin wannan wata mai albarka, ya kuma sanya mu cikin wanda za su dace da daren Lailatul Qadr, wanda dare ne da Allah Maɗaukakin Sarki ke cewa Lailatul Qadr khairun min alfi shahar. Lailatul Qadr ya fi dare na watanni 1000. Allah ya samu dace da wannan dare mai albarka. A shirin da ya gabata muna cikin bayani dangane da halin magabata a cikin wayannan dararrakiya suka kasance suke wato halinsu ya kasance a cikin wayannan kwanaki 10 na watan Ramadana. Za mu ɗaura daga inda muka tsaya. Kamar yadda muka ambata, wannan dare mai albarka dare ne da magabata suke ƙara zage damtse gurin wato yin ibada da neman kusanci ga Allah subhanahu wa ta'ala. Saɓanin mu a yanzu, za ga mutum a farkon Ramadana ya dage yana aikata ayyukan ibada, amma Ramadan yana yin nisa, shi kuma yana koma, sai ga mutum yana ja da baya da ayyukan ibada. A da misali ana a farkon Ramadana za ga ana sallan tarawih da shi, da shi za a fara, da shi za a ƙare. Aje aje wata rana ka ga ya zo yana ragewa, yana yin salloli raka'a 8 da liman ya gudu. A zo a zo ma har kafin Ramadan ya ƙare, za ga wata rana man yi sallar isha'i sai ka ji ya ce ma ya gaji, shi ba zai iya yin sallar tarawihi ba. To magabata ba haka suke ba. Magabata sun kasance idan goman ƙarshe ya yi suna ƙara himma, suna ƙara wato zage damtse domin wato ayyukan ibada, domin aikata ayyukan da za su kusantar da su ga Allah subhanahu wa ta'ala, domin kuma fatan dacewa da daren Lailatul Qadr, daren da Allah madaukakin sarki yake nuna mana cewa ya fi dare na watanni 1000, wanda idan aka cire Lailatul Qadr a cikin wa'annan daruka guda 1000 ɗin. Saboda haka ne ma Imamun Nawawi ke cewa mustahabbi ne a ƙara nau'ukan ibadar da ake yi a cikin watanni, a cikin kwanaki 10 na ƙarshen watan Ramadana, kamar yadda muka karanta maganarsa a shirin da ya gabata. Saboda haka wayannan dararraki dararraki ne masu wato albarka, dararraki ne da magabata suka kasance suke ƙoƙari domin su ga sun raya wayannan dararraki din. A shirin da ya gabata mun yi bayanin yadda suke fara fuskantar wannan dare din, ko kuma yadda suke zuwa wuraren da za su yi ibada, yadda wato irin shiri da suke yi domin su je su yi wannan ibada din, wato ta yadda za su yi wanka, mutum ya nemi tufafi mai kyau, wani ma sabo yake nema cikin magabata, ya sa ya sanya turare, su gyara masallacin, su tsaftace shi, su sanya masa turare, domin me? Za su gana da Ubangiji ne, Ubangijin talikai, Allah Maɗaukakin Sarki mai rahama. Haka kuma mun yi bayani dangane da yadda magabata suka kasance suke wato karanta Alkur'ani mai girma, sawa'un na ciki a cikin sallah ne, yadda suke sauƙi Alkur'ani mai girma a cikin wato sallolinsu. A har yanzu daga cikin wato magabata da suke ba da kulawa dangane da sauƙi Alkur'ani mai girma a cikin sallolinsu akwai Imamu Shafi'i. Muhammad ibn Idris Ash-Shafi'i rahimahullah ya kasance yana sauƙi Alkur'ani a cikin wato watan Ramadana sau 60, wato sauka 60 yake yi. Bimana a kowace rana yana yin sauka sau biyu, Sa'an nan wa fi kulli shahrin 30 khatma. Bayan Ramadan kuma a kowane wato a kowace wani wata yakan sauke Alkur'ani sau 30. Bi ma'ana a kowane dare yana iya sauke Alkur'ani shi kadai. Sa'annan wa yahtimu fi sala, kuma yana yin sauke wannan ne a cikin salloli. Wannan yake nuna mana yawan nafilfilinsa da yake yi da kuma yawan tsawaita tsayuwa da yake yi, ba irin namu na shaf shaf za a karanta aya guda ɗaya a cikin raka'a ba shikenan a kama gwiwa. Mudhammatan, Allahu akbar, fa bi ayyi ala rabbikuma tukadhiban, Allahu akbar. Wannan wace irin sallah ce wannan? Ba haka magabata suka kasance suke aikatawa ba. Saboda haka mu yi ƙoƙari mu ga muna yin koyi da magabata a cikin ayyukanmu na ibada. Waki binu Jarrah ya kasance yana karanta Alkur'ani mai girma a cikin wato watan Ramadana, yana wato sauke wato Ƙur'ani sa'annan kuma da kuma sulusinsa. Bi ma'ana wato ya karau Alkur'an fi Ramadan fi laila, a cikin dare kai yakan sauke Alkur'ani da kuma sulusinsa. Sa'annan wa yusalli ma'a dhalika 12 raka'a, yana yin haka a cikin wato raka'o'i guda 12 min ad-duha na sallolin walaha. Wa yusalli min adh-dhuhri ila al-asr, yana kuma sallah a cikin wato tsakanin daga azahar har zuwa la'asar. A haka yake rarraba Alkur'ani din ya karanta shi a cikin wuni guda, sai ya sauke Alkur'ani da kuma sulusinsa. Wani daga misali cikin dare sai ya raba, zai sauke, zai yi izu kaza. Sa'an nan kuma a sallan walaha raka'a 12 da zai yi ga juz'an da zai karanta. Sa'an nan daga azahar zuwa la'asar ga abun da zai karanta. Haka yake rarraba Alkur'ani ya karanta shi a cikin wato wayannan yadda yake kenan. Abdurrahman bin Hurmuz yana cewa wato masu karanta kanal qurra ya qumuna bi suratul Baqara fi 8 raka'at. Wato makaranta Alkur'ani mai girma sukan karanta suratul Baqara a cikin wato raka'o'i guda 8. Fa idza qama biha alqurra'u fi 12 raka'a, idan suka karanta suratul Baqara su wato arammomi in suka karanta sauke wato suratul Baqara a cikin raka'o'i guda 12, ra'an nasu annahu khaffafa anhum, sai wato mutane sai su ga limamin nan ya yi sallah wacce take mai sauƙi, wato kamar ya yi sallah ta sauri sauri ya gama. Allahu akbar. Ku duba magabata, suratul Baqara sura mai izu 5 za a raba ta a cikin wato raka'o'i guda 8 a karanta ta. Idan liman ya raba ta yayi sallah raka'a 12 da suratul Baqara, to wannan sallar sai ka ga a ce maka wato sai mutane su ga kaman an yi sallar wato takaitacciyar sallah. Saɓanin mu yanzu, idan da wato wani masallaci liman zai ce zai raba suratul Baqara ya karanta a cikin tarawihi na Ramadan baki ɗaya, to da sai ka ji wasu suna korafi cewa limamin na yana tsawaita sallah. Amma ku duba yadda magabata suka kasance suke yi wato yin sallolinsu ba irin namu ba. Allah ya ba mu ikon koyi da su. Ibnu Abi Mulaika yana cewa kuntu aqumu bin nasi fi shahri Ramadan fa aqra'u fi raka'a alhamdulillahi fatiris samawati al-aya. Na kasance ina jagoranta mutane, ina musu limanci a cikin watan Ramadana, sai in karanta a cikin raka'a, in karanta alhamdulillahi fatiris samawat, wato suratul Fatir, ya karanta ta wa nahwaha da kuma kwatankwacin suratul Fatir. Ma ya bulughuni anna ahadan yastaqillu dhalik, babu wani wanda yake zuwa yana complain yana cewa sallan nan an tsawaita sallah. Amma mu yanzu misali yanzu da za a karanta misali irin su wadduha, irin su washamsi, irin su sabbi a cikin tarawihi, to da za ka ji ana ta ko complain ana cewa limamin na yana tsawaita sallah. Amma magabata su ba haka suke ba. Allah ya ba mu ikon koyi da su. A manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance wato wata rana ya tsaya Ya yi tare da sahabbansa, ya yi sallah har zuwa wato yana nafila, suna nafila, su ne ba su kare ba har zuwa lokacin da dare ya yi thuluthi, wato 1 over 3 na dare. Sa'annan wani lokaci kuma ya fara yin nafilfilu da su, yana yi, yana yi, yana yi, bai tsaya ba har sai da dare ya raba tsakiya. Faƙalu, sai suka ce, da ba ma ka, su sahabbai kenan suke cewa, ina ma da ka yi mana nafilfilu har zuwa wato ƙarshen daren ma baki ɗaya mana, wato mu yi tsayuwar dare da nafilfilu ɗin a daren ma baki ɗaya mana. Faƙala, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa, innahu man qama ma al imam, lallai duk wanda ya tsaya tare da liman, hatta yansarif, har liman ya ƙare sallah, kutiba lahu qiyamu laila, to za a rubuta masa yayi tsayuwar dare baki ɗaya. Kaga ashe idan ka zo yin sallan tarawihi ko sallan tahajjud, to bai kamata da kayi raka'a biyu ko huɗu ko shida tare da liman ka ce ai nafila ce ka fita ba. Ina, ka bar ladanka. In kana so a rubuta maka ladan kayi tsayuwar dare baki ɗaya, to dole ka jira a gama sallolin nan tare da liman. Sai dai idan wani uzuri ya bijiro wa mutum wanda dole ya bar wannan sallah, wannan kuma wani abu ne daban. Amma dai duk wanda ya jira har liman ya ƙara sallolinsa ya bi liman, to wannan za a rubuta masa kamar ya yi ƙiyamun laili ne baki ɗaya. A matar Abi Muhammad Habib Alfarisi ta kasance tana ce masa a cikin dare, qad dhahaba al-lailu wa baina aidina tariqun ba'id, haƙiƙa dare ya tafi, a gaba gare mu kuma akwai hanya mai tsawo, wa zaduna qalil, guzurinmu ɗan kaɗan ne, wa qawafilus salihin qassarat quddamana, wato tawaga, runduna, tawaga ta wato mutanen kirki, mutanen ƙwarai sun wato wuce, wato ƙarsarar ƙuddamana, sun wuce gabanmu, wa nahnu qad baqina, lallai wato mu mun saura a baya, su sun yi gaba gare mu sun bar mu a baya. Don haka yana nuna wato yadda mu yi ƙoƙari, wato su yi ƙoƙari su ga sun riski wayancan wato mutanen ƙwarai da suka riga sun yi gaba, su yi ƙoƙari su ga su ma sun aikata ayyuka da za su sa su wato riski wayancan magabata ɗin. Suna wato jin haushi, dare ya riga ya wuce, dare ya ƙare, kuma ga hanyar da take gabansu wato zuwa kiyama idan mutum ya mutu hanya ce mai tsawo wanda dole sai mutum ya tanadi guzuri. Suka ce guzurinsu ɗan kaɗan ne. Dole mutum ya tunda in dai hanya tana da nisa mutum zai tafiya, to dole ya tanadi guzuri. To tafiya zuwa lahira dole mutum ya tanadi guzuri ta hanyar aikata ayyuka na ƙwarai, ta hanyar wato yin ibada ga Allah subhanahu wa ta'ala, musamman a cikin wato kwanaki masu daraja, kwanaki 10 na ƙarshen watan Ramadana. Allah ya karɓa mana ayyukanmu. Wannan yake nuna mana wato yadda magabata suke shauƙi sosai a cikin wato kula da wa'annan kwanaki 10 na ƙarshen watan Ramadana, ta hanyar wato kulawa da nafilfilu da kuma wato kulawa da karatu Alƙur'ani, sawa'un a cikin nafilfilun ne ko kuma a cikin wato ko kuma ba a cikin nafilfilu ba. Sai kuma abin da ya shafi kula da salloli na farilla. Magabata sun kasance suna kula da salloli na farilla, ba sa barin sallah ta kubuce musu a masallaci, ba sa barin takbiratul ihram ya kubuce musu a masallaci, sawa'un a Ramadan ne ko a wajen Ramadan. Shine Ibnul Musayyib yake cewa ma fatani salat fi jama'a munzu 40 sana, sallah a cikin jama'a bata kubuce mini ba tun tsawon shekara 40 da suka wuce. Wa ma fatani takbiratul ula, ya ce wato kabbarar harama, kabbaran farko ta buɗe sallah ba ta taɓa kubuce mini ba munzu 50 sana, tun wajen wato shekara 50 da suka wuce. Mu kuma mu tambayi kawunanmu, sau nawa muka samu kabbarar harama?
Sau nawa muka samu sallar jam'i a masallaci, wanda jam'i a masallaci wajibi ne a bisa wato magana mafi rinjaye ta malamai ga dai wanda yake da lafiya bayi da wani uzuri na shari'a. Saboda haka mu riƙa karanta tarihin magabata domin muna ɗaukan darasi a cikin yadda suke kulawa da ibada. Ku duba shi Ibn Musayyib yake cewa sallar jam'i ba ta taɓa kuɓuce masa ba tun tsawon shekara 40. Haka kabbarar harama, kabbarar farkon sallah ba taɓa kuɓuce masa ba tun tsawon shekara 50. Allahu akbar. Bayin Allah sun ba da rayuwarsu a bautan Allah subhanahu wa ta'ala da neman kusantan Allah subhanahu wa ta'ala. Allahu akbar. Ya ce wa ma nazartu fi qafa rajulin fi salati munzu 50 sana. Ya ce ban taɓa kallon bayan wani mutum a sallah ba tun wajen tsawon shekara 50. Bi ma'ana sahun farko a sallah bai taɓa kuɓuce masa ba, bai taɓa yin sallah a sahu na biyu ta yadda ga wani a gaban shi zai riƙa kallon bayan shi ba. Allahu akbar. Kullum yana sahun gaba saboda falala da yake cikin wato yin sallah a sahu na gaba. Ƙala Waki, Waki yana cewa kana al-A'mash qariban min 70 sana. Yace wato A'mash ya kasance wato yana kusa da shekara 70 a rayuwarsa. Lam tafutu takbiratul ula, kabbaran farko a sallah, takbiratul ihrami, bai taba kuɓuce masa ba a cikin sallah. Waqtalaftu ilaihi qariban min 60 sana, wato ni na saba da shi kaɗan, wato kusa da shekara 60. Fama ra'aituhu yaqdi raka'atan wahida, ban taɓa ganinsa yana biyan raka'a ɗaya ba. Bi ma'ana bai taɓa rasa raka'a guda ba na tsawon wato shekara 60 da na ina tare da shi, ina zaune da shi. Wannan shine halin magabata dangane da kula da ibada, dangane da kula da salloli na farilla waɗanda ake yin su a cikin jam'i. Qala Ibn Wahab, Ibn Wahab yana cewa ra'aitu Sufyan fil haram, na ga Sufyan a haram, a masallacin Ka'aba. Sallah, yayi sallah, summa sajada sajadatan, sai yayi sajada sajada mai tsawo, falam yarji hatta nudiya lil isha, bai dago daga sajadan nan ba har aka kira sallan isha'i. Daga sallar magariba, bayan sallar magariba ya tashi ya yi sajada, bai ɗago daga sajadan nan ba, yana mai addu'a, yana mai girmama Allah har zuwa lokacin da aka kira sallan isha'i. Allahu akbar. Allah ya ba mu ikon koyi da wayannan magabata. Al-Husayn yana cewa tazawwaja Uthman ibn Abil As. Uthman ibn Abil As ɗaya ne daga cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam. Bayan rasuwan Sayyidina Umar, to ya auri ɗaya wata daga cikin matan Sayyidina Umar wayanda ya mutu ya bari. Ya aure ta, sai ya ce wallahi ma nakahtuha hina nakahtuha raghbatan fi malin wala waladin. Ya ce wallahi ban aure ta ba lokacin da na aure ta saboda kwaɗayin wato dukiya ko ɗa. Ba wai don tana da dukiya ko don samun ɗa ko don tana da yaya na aure ta ba. Amma abun da ya sa na aure ta, walakin arattu an tukhbirani an laili Umar, kawai na aure ta ne domin ta gaya mini yanayin yadda Sayyidina Umar yake raya darensa da yin nafilfilo. Saboda Sayyidina Umar mutum ne mai yin tsayuwar dare, al'adarsa ce, ya zama masa jiki, yana raya dare, yana kuma tada iyalansa ya domin su raya dare kamar yadda ya gabata. Faƙar ƙala Hafiz Ibn Kathir, Hafiz Ibn Kathir yana cewa dangane da wato laili Umar da shi Uthman ibn al-As yake cewa, ya ce ai wato kana yusalli bin nasil isha, ya kasance wato shi Sayyidina Umar yana yin sallar isha'i da mutane, summa yadkhulu baitahu, sa'annan sai ya shiga gidansa, fala yazalu yusalli ila al-fajr, baya gushewa yana yin nafila, yana sallolin nafila har zuwa wato lokacin alfijir. Allahu akbar. Ku duba bayan Allah na ƙwarai, Sayyidina Umar kenan, haka ya kasance. Za mu dakata a nan domin zuwa hutun rabin lokaci.
Don haka kada ku yi nisa da akwatunan talabijin, za mu dawo nan gaba kaɗan domin ci gaba daga inda muka tsaya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.